Ayyukan da muke yi kashi uku ne. Akwai ayyukan da ake ce mata wato al'ibadatul asliya ko kuma ibadatul asl. Ibadatu asl kenan, ibadar da take zaman kanta. Akwai kuma al'ibadatu alfar'iyya, ibadatu fara, ibadar da ita ba zaman kanta take ba, tana raka wata ne. An fahimta? Wannan shine ibada da muke da su kashi biyu. To idan in mutum yana yin ibadatu asl, ita ma ta kasu kashi biyu. Ibadatu asl wadda take mustaqillatun bi nafsiha, to wannan ba a haɗa guda biyu a wuri ɗaya. Haka kuma ibadatu fara, ita ma ba a haɗa biyu tare da asul ɗinta a yi su a lokaci guda, ba zai yiwu ba. Ibadatu fara shine sallar asuba ba tana da rakata alfajir ba? Idan ba asuba akwai rakata alfajir? Babu. Sallar magariba ba tana da raka'a biyu na rawatib ɗinta ba? Sallar isha'i tana da biyu na rawatib ɗinta. An fahimta ko? Sannan kuma to wannan ibadatu fara kenan. To sai malamai suke cewa ba za ka iya haɗa ibadatu fara da ibadatu asl a niyya ɗaya ba. Misali shine ka zo masallaci sai ka samu an tada sallar asuba, ko gashi za a tayar, kai kuma baka yi raka'a ta alfajir ba. Raka'a alfajir raka'a nawa ne? Sallar asuba raka'a nawa? Kawai sai ka ce bari in yi raka'a ta alfajir din kuma a cikin asuban, tunda duk raka'a biyu ne, Allahu akbar, sai zama duka niyya biyu. In ka gama raka'a ta alfajir, in Allah ya je ya zaɓe, ya ɗauki biyu a nan, ya ɗauki biyu a nan, to Allah ba zai zaɓe ba, sai dai ayi wanda ka ɗauka. Tunda raka'a ta alfajir tana rakiya wa asuba ne, to ba za ka raba yar rakiya da uwarta ba. Dole ka yi ya daban daga baya ka yi uwar, ko ka yi uwar daga baya ka yi yar. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Ba ka iya haɗawa guda biyu. Kamar kai ne wane mabukaci ne, sai kai ne za ka bashi sadaka ta 100,000, ga kuma zakka kana rabawa ita ma ta 100,000. Kun fahimta? To in dai ya cancanci sama da 100,000, sai ka bashi 100,000 zakka, sai ka kawo 100,000 kuma sadaka sai ka bashi. So da wannan na dole ne, wannan kuma na me? Na mustahabbi ne. To bara ka ce sadaka kuma zakka, a cire maka ladan farillanka a ajiye, sannan a cire maka ladan nafila a ajiye, dukan an zo a baka, sai dai a baka ɗaya. Kun fahimci wannan? Shine ibadatu fara da ibadatu asl. To sai na ce muku ita kuma ibadatu asl ta kasu kashi biyu. Akwai wadda take zaman kanta, an gane ko? Akwai kuma wadda ba zaman kanta take ba, kuma ba 'yan rakiya ba ce. To duk wadda take zaman kanta kuma ibadatu asl ce, ta tushe ce, ba da 'yan rakiya take ba, amma tana zaman kanta ne, mustaqillatun bi nafsiha, to ita ma wannan ba a haɗa guda biyu. Ba a haɗa guda biyu. Sallar asuba raka'a nawa? Biyu. A bayyane ko a asirce? A bayyane. Sallar isha'i ga mai kasaru raka'a nawa? A bayyane ko a asirce? A bayyane. Ka zo ka gama ta da iqama za ka yi sallar isha'i, sai ka tuna ai baka yi asuba ba ma. Akwai bambanci ne tsakanin irin raka'o'in da yanzu za ka yi da wancan? Za ka iya haɗa su, sai ka yi ɗaya kawai ka ce asuba da, kun gane? Kaga wannan ba ibadatu far ba ce, dukan su biyu asul ne, amma kowace mai zaman kanta ne, baka haɗa biyu a nan. An fahimta ko? Sai dai kai wannan kai wancan. To ɗayar wadda ta zama ibada mai zaman kanta, a ibada da ba mai zaman kanta ba amma ibadatu asl, shine wanda malamai suka yi saɓani cewa ana iya haɗawa ko ba iya haɗawa. Wankan janaba da wankan haila, akwai ibadatu asl, akwai taba a ciki, duka kowace asl ne kuma kowace mai zaman kanta ne. An fahimta? To sai suka ce idan mace Tana da janaba, za ta je ta yi wanka sai haila ta zo mata. Ba sai ta je ta yi wankan janaban ba, tunda yanzu ba ta da tsarki already. Sai ta jira sai ta gama hailata, in ta zo sai ta yi wanka ɗaya. Inda za ta yi sallah da janaba a jikinta, sallah ta yi? Inda za ta yi sallah da haila a jikinta, sallah ta yi? Don haka in ta zo wanka nawa za ta yi? To sai Zahiriya suka ce ta yi wankan haila ta gama, sai ta yi wankan janaba ta gama. Don haka ta ɗebo ruwa biyu, in ta gama wannan sai ta yi wannan, saboda ɗaya ba zai ɗauki madadin ɗaya ba. Amma jumhurin malamai suka ce a'a, ana iya haɗawa a irin nan. Kun fahimci wannan ko? Sannan suka ce ana iya haɗa, ka sai rago za ka yi layya a ranar 10 Zulhijja, za a yi layya ranar 3 ga watan Zulhijja, sai matarka ta haihu. Ga ragon suna, ga ragon layya, kai kuma ka saya da niyyar me? Layya. Za ka fasa ɗaya ne? To ka ɗauki kuɗi sai ka sayo ɗayan, sai ka yi duka biyu. Amma idan baka da halifa, sai ka ce nawaitu lahiya, nawaitu suna, sai ka yanka shi a guda ɗaya. In dai zai kama maka daidai a rana ɗaya, shikenan. Kaga suna ba iya ɗagawa ka ce sai gobe, layya ma ba za ka ɗaga ba, sai dai layya ana iya duk cikin kwanaki ukun nan. Don haka sunanka zai kama sai ranar 13 ga watan Zulhijja, bayan sallah da kwana 3, ranar ne suna. Sai ka ɗan jinkirta wannan ɗin ka ce shi ya ƙara, tunda shi zai iya matsawa gaba. Suna ne dole a yi ko kwana 7 ko kuma a jira wani kwana 7 ɗin ya dawo. An fahimta? To wannan shine wanda ake iya haɗawa a wuri guda, da misalai da yawa dai sai a cikin fiqihu. Wankan juma'a da me? Da janaba. Yawa, ya ce wankan juma'a da janaba. Wankan juma'a da janaba ba za su haɗu ba. Abin da ya sa shine wankan juma'a asalinsa shi ba wankan tsarki ba ne ai, wanka ne mai zaman kansa. Haka kawai za ka yi wanka ne kamar yadda ake yin wankan tsafta. Ba wai wanka ne ake kaje ka yi wanka irin nan da za ka yi na waitu gusul janabati yadda wasu ke yi, ba haka ba ne. Ba wani batun wani ka wanke sama ka wanke ƙasa, kawai ka yi wanka, shi kawai tsafta ake so ka yi. Wankan janaba shi ne yake da wannan, da shi da wankan haila, duk wanka dai na ibada, wankan tsarki. Wankan juma'a wankan tsarki ne? Wankan tsafta ne shi. Don haka idan kana so ka yi wanka don juma'a, shi da ka yi wanka ne zalla kawai ka kwaro ruwa a jikinka, ba niyya ma, kai dai kawai zama ka yi wanka ranar juma'a. Kuna fahimtar wannan? To idan janaba ta kama ka sai ka yi wannan iya wankan tsarkin. Ai juma'a tana bukatan tsafta sama da haka, tana buƙata a sa sabulu, a sa wane ne. Janaba tana bukatan waɗannan ne? To kaga sai ka yi wannan, daga baya sai ka ƙara kunna famfon, saboda in ka zo wankan ibada ana so ka takaita ruwa. Wankan tsafta fa kaga za ka ƙara ruwa, to kaga sai ka raba su. An fahimta ko?